Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Abun Al'ajabi da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. Masu salon iya magana dai kan ce inda ranka ka sha kallo, tabbas haka abin yake. Wani matashi mai shekara 25 mai suna Bashir Ibrahim ya daɓa wa wani abokinsa wuƙa a Minna, babban birnin jihar Neja, kuma ya tsere da motarsa da kuɗi naira miliyan 2. Bashir ne babban abokin mamacin yayin da ya yi aure 'yan watanni da suka gabata. Filin Abin Al'ajabi ya bayyana mana cewa Bashir ya gayyaci mamacin ne mai shekara 28 da haihuwa zuwa unguwar Tudun Fulani ta birnin Minna kimanin mako 2 da suka gabata domin su tattauna kan wata damar kasuwanci da ta bayyana a cewarsa. Sai dai Bashir ya daɓa wa aminin nashi wuƙa ne da isarsa gurin, kuma ya tsere da motarsa ƙirar Peugeot 206 da kuma naira miliyan 2 da ke cikin motar. Rundunar 'yan sandan Najeriya da ke jihar Neja ta tabbatar da aukuwar lamarin ta hannun kakakinta DSP Wasiu Abiodun, wanda ya ce bincike ya sa sun kama Bashir da wanda ya taimaka masa mai suna Aliyu Ibrahim, wanda ke da shekaru 22 da haihuwa. Akwai kuma wani Suleiman Mahmud wanda shi ma ake tuhumarsa da hannu wajen aikata wannan aika-aikar, wanda tuni ya tsere, sai dai 'yan sanda na ci gaba da neman sa. Kazalika filin namu na Abun Al'ajabi ya ƙara bayyana mana cewa Bashir ya tsere da motar ne zuwa Kano domin ya sayo wasu sinadarai da ake wanke zinare da su da kuɗin mamacin. Sai dai bayan da ya koma Minna ne 'yan sanda suka yi ram da shi a wani babban hotel da ke babban birnin jihar ta Neja. To mu a nan sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu ya kuma haɗa mu da abokanai nagari ba wai mugaye ba. Da haka kuma nake ce muku sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Abin Al'ajabi da ke zuwa muku daga tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fita na abokan aiki na suka taimaka har shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Katan da na gabatar muku da shirin nake cewa mu tara a shiri na gaba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.